Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 15.
A Kano kuwa Mami ta yi mamakin canje-canjen da ta gani wajen mijin nata. Abin mamakin bai wuce yadda ya dage a kan lallai su ba ta girkinta ba. A ranar kuwa suna isa ita ce ta shiga fadarsa saboda Fahad. Ramma ta kwana a gidan kasancewar yaranta suna ƙauye ziyarar dangin ubansu. Ta sha roƙo a wajensa a kan ta yafe mishi har ta gaji domin duk ta nuna mishi komai ya wuce. Bai iya sakin jiki ba. Ranar kam komai ya yi lafiya. Ya sanar mata haka kawai ya soma tsintar kansa cikin halin tunani da kuma tsananin kewarta. Tsakanin mata da miji dai sai Allah. A wannan daren suka ɗinke har ma ya nemi kiran ɗansa don ya dawo ya soma shirin tafiya karatunsa. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah, shi ne abin da Mami ta faɗa a zuciyarta cikin murmushi lokacin da ta saci kallon fuskar mijinta ta ga annurinsa ya dawo ba kamar da ba. Misalin ƙarfe 6 a gaggauce ya kammala shirinsa ya fice zuwa aiki ko karyawa ma bai tsaya ya yi ba. Ummi tun misalin ƙarfe 8 suka soma ayyukansu. Ta yi gyaran rakinta tsaf, Binta ita ma ta kama nata. Hajiya Babba ta yaba ƙwarai da gyaran Ummi. Ko da ta shigo ta iske falon ƙalƙal tana mopping, ta kalli wajen kafin ta amsa gaisuwarta da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Eh, lallai dole Madina ta so zamanki wajenta, ashe haka kika iya gyara, lallai kam na yaba miki Ummi. Wani murmushi ta har kumatunta sai da suka lotsa. Ƙwarai ta ji daɗin wannan yabo da ta samu. Hajiya Babba ta yi ɗakinta, nan ma ta ga an ƙyalƙyale shi, tamkar ba a taɓa kwana a cikinsa ba, komai tsaf. Haka nan ta ga bambancin aikinta da na Sa'a ƙwarai. Ummi duk jikinta babu daɗi, duk da cewar tana son gujewa Adnan, rashin haɗuwarsa a kwana biyun nan yana damunta. Ba ta san dalilin son sanya shi a ƙwayar idanunta da take yi ba. Hankalinta ya kai ga tafkeken hoton matasan yaran Hajiya Babba, dukkansu sanye suke da shadda ruwan ƙasa ta zarce. Ta sha sirfani mai tsada, hularsu mai sirkin ruwan ƙasa mai duhu da marar duhu. A tsaye suka yi hoton a farfajiyar wani hall, daga hotunan bayansu za ka tabbatar cewa a wajen wata walima ce. Ta kau da idanunta gami da sauke ajiyar zuciya, duk cikinsu babu wanda ya fi haskawa a idanunta kamar Faruk. Ko don shi zuciyarta take so ne? Har Ummi ta yi kwana 2 a gidan Faruk ba shi da masaniya, don gaba ɗaya ayyuka sun yi mishi ca a ofis. Ba shi ya samu kansa ba sai ranar Asabar. Ranar kam ya sha bacci, bai farka ba sai 11. Kai tsaye wanka ya faɗa, bayan fitowarsa ya shirya cikin T-shirt fara tas da wando baƙi. Ya zura slippers ya nufi sashen mahaifiyar shi. Tafe take a hanyarta ta zuwa wajen garden don ɗauraye tsummokaran da ta kammala gyara ɗakunan Hajiya da su. Kallon benen da za ta yi ta gan shi yana saukowa, shi ma a daidai lokacin ya bar duban wayarsa ya maida ga hanya, a lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin sanya wayar a aljihun wando, karaf idanunsa cikin nata. Yanda ta tsaya ba ta motsa ba, shi ma ya tsinci kansa da mutuwar tsaye. Abu biyu ke yawo a ƙwaƙwalwarsa, buri na son kasantuwar abin da yake son gani yanzu tamkar a mafarki, kuma ga tambayar daman tana gidan. Da ƙyar ya yi jarumtar ƙarasawa har gabanta. A lokacin ita kuwa ta sunkuyar da kanta cike da matsanancin fargaba abin da zai ƙara ce mata. Sai da ya kai dab da ita har suna jin numfashin juna sannan ya sauke ajiyar zuciya ya matsa. Ya tabbata ita ɗin ce, ba gizo take mishi ba. A hankali ya matsa baya, cikin rawar murya ta gaishe shi bayan ta durƙusa. Ya amsa cikin jin wani irin nishaɗi a ransa ta miƙe tsaye. Tana shirin barin wajen maganarsa ta dakatar da ita. Daman ba ki tafi ba? Ta ɗan saci kallonsa, murmushi ta gani ɗauke a saman fuskarsa wanda ya ƙara fiddo da kyawunsa sosai. Eh, ban tafi ba, saboda me? Ya faɗa a tausashe bayan ya ɗan rankwafo da kanshi yana kallon fuskarta. Ta ƙara satar kallonsa, shi ɗin ma bai kau da nasa idanun daga kanta ba. Ta ji wani iri a jikinta, wai saboda shi? Maganar ma nauyi ta yi mata, ta kau da idanunta. Mami ta ce na zauna zuwa wani lokaci.
Ya ji daɗin maganar, ba zai iya misalta farin cikin da ya ji ba sanadin hakan ba. Ya dubi hanyar, babu wani ko wata da ke tahowa, sannan ya dube ta. Ummi, yau kenan za ki taya ni hira. Ta zaro ido ba tare da ta dube shi ba, cikin sauri ta girgiza kai. Ka yi haƙuri. Ya dakatar da ita ta hanyar ɗora yatsansa a saman leɓɓansa. No please, kar ki hana zuciyarki abin da take so mana Ummi. Ko kina so wani abu ya faru da mu sanadin haka zukatanmu daga farin cikinsu? Ba amsa sai idanunta da suka kawo ruwa. Ya miƙe da ranƙwafar da ya yi. Shi kenan, ki tafi, mu haɗu wajen pool. Dama haka shiru ya biyo baya. Ƙarshe ma ya juya ya ci gaba da tafiya. Da ido ta bi shi, ta tabbatar shi babu abin da yake tsorata shi kamar yadda babu matsalolin da yake hango musu. Ita kaɗai ta damu da duk wannan. Ko da zai shige sai da ya juyo domin ganin yanayin da ta shiga. Suna haɗa ido ta juya da sauri ta soma tafiya. Murmushi ya saki kafin ya ƙarasa cike zuciyar shi cike da tsantsar farin ciki. Daidai da su Ikram da Ihsan sun Daidai da su Ihsan da su Ikram sun ga canji a wajen yayan nasu. Don kuwa biye musu yayi aka yi ta hira da dariya. Ihsan ji take tamkar ta buga tsalle don murna da farin ciki. Yau ita Faruk ya dage yana hira da ita. Tabbas shawo kansa zai zo mata da sauƙi muddin ya ɗore a haka. A 'yan kwanakin da ta yi tsaf Hajiya Babba ta fahimci inda aka ta dosa. A farko ba ta gaskata Ikram ba da ta sanar mata cewa Ihsan na son Faruk ba. Sai da ta lura da kanta, abin ya yi mata daɗi. Za ta so hakan ta kasance, sai dai ɗan nata ne ba ta san abin da ke ransa ba. A ganinta da wuya ya ƙaunaci yarinya mai rawar kai irin ta. Haka nan Ihsan sam ba ta da haƙuri ga saurin fushi. A ra'ayin Hajiya Babba ba ta ƙaunar abin da zai damu 'ya'yanta, kusan halinsu ɗaya da na Mami na son 'ya'ya. A can kuwa Ummi tana isa ta zauna a saman kujera gami da zuba famfo ido. Hankalinta gaba ɗaya ba a wajen yake ba. Ya tafi gaba ɗaya ga tunanin Faruk. Da gaske fa yake, shi ne abin da ta faɗa a ranta. Tabbas Faruk da gaske yake, asali ma babu wani alama na tsoro ko fargaban abin da zai biyo baya. Yanzu ya za ta yi? Bai ba ta damar cewa ba za ta zo ba. Ya riga ya yanke cewa lallai kuwa sai ta same shi. Ta riga ta san duk ranar da wani a gidan ya gano to fa ita hankalinta zai shiga zai tashi ba kaɗan ba. Tagumi ta zuba tana tunano da antinta. Yau ne rana ta farko da ta soma jin buƙatar waya a rayuwarta. A yau inda a ce tana da waya tuni za ta iya kiranta ta ba ta shawarar da ta dace. Ta ja guntun tsaki sannan da ƙyar ta miƙe ta soma aikin da ya kawo ta. Sai da ta kammala ta shanya sannan ta koma ciki. Misalin 5 na yamma tana zaune a ƙasan bishiyar mangwaro tana wasa da ganyen. Hankalinta gaba ɗaya ya tafi ga tunanin Faruk. Banda murmushi da wani annuri ba ka ganin komai a saman fuskarta. Ita ta san tana son sa, ba ta taɓa son wani ɗa namiji ba sai shi. Sai dai kawai bambancin da ke tsakaninsu shi kaɗai zai hana su aure. Ta jima kafin ta sauke ajiyar zuciya ta maida dubanta ga inda ta ji sautin dariyarsu. Ihsan ce da Ikram, dukkaninsu sanye da ƙananun kaya, riga da siket. Sun naɗe kansu da ƙaramin ɗankwali. Hira suke abinsu da dariya har suka iso wajen motar da tun zuwansu Abuja Faruk ta san yana hawanta. Suna haɗa ido da Ihsan ta maka mata harara. Ummi ta kau da fuskarta, kanki ake ji, shine abin da ta faɗi a ranta. Har kun fito? Tattausar muryar shi ta ratsa dodon kunnenta. Ta so ta jure kada ta kalle shi sai dai hakan ya ƙi yiwuwa. Ta ji tamkar ba za ta nutsu ba idan ba ta ga shigar da ya yi ba. Subhanallah, shine abin da ta faɗi a ranta. Riga t-shirt ce ya sa kalar golden. Ya sanya glass dark brown, agogonsa na ƙa'ida yana ɗaure a hannunsa, sai zobunansa da baya rabo da su. Ji ta yi tamkar numfashinta zai ɗauke tsabar kyawun da ta ga ya yi mata a idanu. To ba Ummi kaɗai ba, Ihsan kanta baki a buɗe tana kallon shi. Ji take tamkar ta ɗora hannu a kai ta ce wayyo Allah, kamar ta matsa bakin Faruk ya furta yana son ta.
Wow, Yaya Faruk ka yi kyau wallahi, muryar Ikram ya katse Ummi da Ihsan daga tunanin da zukatansu suka shiga. Ya ɗan rankwashi kanta yana ɗan murmushi. Ko ya faɗa ta yi dariya, Allah kuwa? Ya jinjina kai sannan ya zagaya zuwa mazaunin direba ya buɗe motar. Ihsan da sauri ta buɗe gidan gaba ta shiga. Hakan bai wani dame shi ba, don shi bai ɗauke ta wata aba ba face ƙanwa. Ya buɗe motar kenan yana shirin shiga idanuwansa ya kai gare ta. Ita ɗin ma har lokacin shi take kallo, bata san tana da kishi ba sai a yanzu. Faruk ne da Ihsan wacce ta riga ta san tana tsananin son shi. Babu walwala a fuskarta, haka nan bata ɗaure shi ba. Ta miƙe da sauri ta bar wajen ta nufi ciki. Ya ɗan dube su, ina zuwa? Zo ki tayar da motar kafin na zo. Ya ƙarashe zancensa da duban Ikram. Ba musu ta karɓi makullin, ba su kawo komai ba don babu wanda ya yi tunanin wai Faruk zai ɗauki Ummi wata aba. Shi kuwa da sauri ya nufi hanyar da ta yi da zummar komawa sashensa, sai dai ya zarce kai tsaye wajen ɗakunansu da zummar ƙwanƙwasa mata. Hawaye da take fitarwa ba ta san dalilinsa ba, ta san dai tana jin zafi ne a cikin zuciyarta na ganin Ihsan a gaban motar Faruk. Wannan shi ake kira da ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Tana shirin leƙensu ta windo ta ji bugun ƙofarsa yana kiran sunanta. A ruɗe ta saurara ta ji, tabbas shi ɗin ne. Ta share fuskarta da sauri sannan ta buɗe ƙofar, ya fidda gilashi yana dubanta, ba ta yarda ta kalle shi ba. Kar ki ji shiru Ummina, zan kai yaran nan siyayya ne amma ba zan jima ba, kin ji? Kai kawai ta gyaɗa cike da jin haushi. Da tana da iko da ta ce ya faɗa wa Ihsan ta koma baya, sai dai yin hakan wani nuna ƙarfin hali ne ɓarawo da sallama. Ita dai take cin arziki. Ko za ki je? Ta girgiza kai a tsorace, sai kun dawo. Ya ɗaga kafaɗa yana mai wani shagwaɓe fuska kamar wani yaro. Allah kuwa, idan kin so sai ki zo mu je. Don Allah ka yi haƙuri. Ita ma ta yi magana cikin marairaice murya don gaba ɗaya tsoro ya cika mata ciki. Ba ta so wani ya zo ya gansu ba. Shi kenan, me kike so na siyo miki? Hankalinta ya tashi, gashi ya tsare bakin hanya, babu damar ta duba hanyar da ta gani ko wani ya taho. Ta dube shi gaba ɗaya a ruɗe take, ko menene ta faɗi. Ya fahimci duk a ruɗe take. Murmushi ya saki yana mai juyawa. Bari na taya ki duban hanyar. Ya ɗan kalla sannan ya dube ta. Har lokacin bai bar murmushin ba. Kafaɗa ya ɗaga gami da ɗaga gira kaɗan. Kar ki damu, idan don Binta ce tana tare da Hajiya, can na baro ta. Ba zan tafi ba sai kin gaya min abin da kike so na kawo miki. Na shiga uku, ta yi furucin da bata shirya fitowarsa fili ba. Ga mamakinta sai ta ga yana dariya har yana ɗan jijjiga kafaɗa. Ta yi sakwato tana kallon shi. Bai taɓa yi mata dariya har haka ba, sai ta ga ya ƙara yi mata kyau matuƙa. Hon ɗin da suka ji ya katse su, ta san su Ihsan ne. Ta dubi windo kafin ta juyo ta dube shi, ya ɗan ɗaga gira, kina ɓata musu lokaci, ta rasa ya za ta yi. Ka siyo min alawa, ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, ya kwaikwayi muryarta, guda nawa? Ta yi mishi nunin biyu da yatsa, ya murmusa. Bye, sai na dawo, abin da ya faɗa kenan. Kanta kawai ta gyaɗa ya juya ya tafi. Ta leƙo tana kallon sa har yana mai da gilashinsa. Murmushi ta saki gami da juyawa ciki ta rufe ƙofar. Wajen windo ta ƙarasa da saurinta tana leƙensa, tana ganin yadda ya haɗe musu gira tamkar ba shi ne ya gama yi mata murmushi har da dariya ba. A kan idanunta ya buɗe motar ya shiga, daga haka ta daina ganin su sakamakon gilashin motarsa mai duhu ne. Sauke ajiyar zuciya ta yi gami da riƙe ƙirji tana dariya marar sauti. Idanunta a lumshe dariyar Faruk kawai take gani take jin sanyi a ranta. Yanda ya nuna mata tsantsar kulawa har mamaki abin ya bata. Ashe ire-irensu sukan ji daɗin duniya? Da a ce wannan farin cikin zai ɗore da ta fi kowa sa'a a rayuwa. Ta numfasa gami da bin lafiyar kafet ta kwanta. Sauraronta kawai jiran dawowarsa da ganin wacce ya zo mata da shi. Duk kuwa da tsantsar fargabar da ke cikin ƙasan ranta, ba ta so wani ya san alaƙar da ke tsakaninsu. Ba su suka dawo gidan ba sai bayan magariba. Yana fakawa suka fito kowacce hannunta riƙe da leda wanda kayan maƙulashe ne zalla. Ihsan bayan sun ɗan yi gaba ta dubi Ikram, wai duk wancan kayan zaƙin da Yaya Faruk ya loda shi ya siyo shi kaɗai ya siyowa? Ikram ta harare ta, me ya hana ki tambayarsa? Ta yi dariya. Me zai kai ni gangancin nan?
Wai ma kina ganin dai ya miƙo mana na Hajiya, kin san dai nasa ne ko? Amma dai ban sani ba ko an jima zai je hira. Ta ƙarashe cikin zolaya. Ihsan ta buga tsaki gami da ƙara ɗaga kafaɗa. Ke dama ai ba hirar arziki ake yi da ke ba sai kin kwafsa a wani ɓangaren. Ita dai Ikram da dariya kawai ta bi ta. Shi kuwa gogon kai tsaye sashensa ya nufa. Sai da ya yi sallah ya fito ya leƙa su Hajiya kafin ya koma sashensa ya fito riƙe da ledar Ummi.
Sai da ya yi sallah ya fito ya leƙa su Hajiya kafin ya koma sashensa ya fito riƙe da ledar Ummi wacce ya yi mata siyayya. Daidai lokacin da ya ƙwanƙwasa mata, Binta ta fito daga banɗaki, zaro ido ta yi domin mamaki ya cika ta. Me yallaɓai yake yi a bakin ƙofar ɗakin Ummi har yana ƙwanƙwasawa? Ta so ta yi magana sai dai ta kuma laɓewa don ganin wannan abin al'ajabin. Ummi ta shafa addu'arta ta idar da sallar isha'i kenan, miƙewa ta yi ta nufi ƙofar gami da buɗewa suka dubi juna ta gaishe shi. Ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi, ledar ya miƙa mata, ajiye wannan sannan ki zo ki same ni. Gabanta ya faɗi ta dubi ledar sannan ta dube shi. Karɓi mana, jiki a sanyaye ta karɓa, na gode ta ce. Ya yi gaba gami da faɗin ina jiran ki. Ta juya ta koma ciki har lokacin jikinta babu ƙwari. Anya ba ta yi wauta ba, me yasa ta karɓa ba tare da tunanin kada wani abin ya biyo baya ba? Ganin dai babu wanda ya ganta ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. An yi na farko insha Allahu shi ne na ƙarshe ta faɗa a fili, sanin da ta yi babu wani aikin da ba ta yi ba ne ballantana wani ya neme ta yana da saurin tana saurin miƙewa bayan ta ɗaga hannu sama. Ya Allah ka taimake ni yau wannan bawan naka ya fahimce ni. Daga haka ta shafa sannan ta fice a kan idon Binta. Ummi ta fito ta wuce. Ganin Ummin na shirin waigowa ne ya sa ta da sauri ta koma baya yadda ba za ta ganta ba. Sai da ta tabbatar ta bar wajen sannan ta shiga tafa hannuwa tana salati. Tabɗijan, ashe dai duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su da Kebi, duk wannan shiru-shirun na wofi ne kuma wai Ummi ta yi maganar a fili cikin nuna tsananin mamakinta. Lallai ɗan adam mai wuyar gane hali ne. Sai da ta leƙa ɗakin ta gama buɗe ledar ta ga kayan maƙulashen da ke ciki, sannan ta fita tana haɗiyar yawu. Ina yarinya ina wannan kam dole ni ma ki bani rabona. A can kuwa Ummi ta iske Faruk durƙushe gaban ruwa yana sanya tafin hannuwansa yana wasa da shi, fuskarsa a sake, jin shigowarta ya sa shi kallonta, ta kau da idanunta ta ƙarasa bayan ta rufe ƙofar. Miƙewa ya yi ya koma ya zauna, ita ma ganin haka ya sa ta zauna a ɗaya kujerar kamar yadda suka yi a wancan karon. Sai dai a wannan karon ya sanya kujerun suna kallon juna, hakan ya sa shi ba wa ƙofa baya, ita kuma tana fuskantar ƙofar. Na yi zaton ba za ki zo ba ai. Babu abin da ta ce sai wasa da gefen hijabinta da take. Ummi na ya faɗa, ba ta amsa ba sai ƙirjinta da yake lugude. Wai me yasa ne kika ƙi sakin jiki da ni? Idan da magana a bakinki to ki faɗi. Ta ga dama ta samu hakan ya sa ta daurewa ta dube shi. Don Allah ya Faruk ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ta sauke idanunta daga kansa kafin ta ci gaba da magana a raunane. Wannan abu ne da ko a mafarki ban taɓa ganin zai faru ba. ‘Yar aiki da auren ɗan masu gida, ka yi haƙuri domin Allah. Komai da ke a ranka game da ni ka ajiye shi gefe. Ni ba zan iya abin da kake so ba. Ba na son saka kaina cikin kowace matsala. Ka gafarce ni amma idan akwai inda na yi kuskure a maganata. Tun soma maganarta ya zuba mata ido hannayensa biyu dunƙule wuri guda. Ya lura iyakar gaskiyarta take faɗa mai kuma ba ta son kuma don ba wai don ba ta son shi ba ya girgiza kai. Me yasa ni ban taɓa hangen matsalar da kike yawan ikirari ba ne Ummi? Kina da tsoro, na san kuma abin da ke tsorata ki wanda sam bai dace ba. Na farko dai na san iyayena ba za su hana ni auren ki ba matuƙar na nuna musu ke ce zaɓina. Su ɗin sun kasance masu son abin da nake so. Haka kuma 'yan uwana na tabbatar ba za su hana ni ba. Ummi ko da a ce kuma ba su yi na'am da ke ba, to fa hakan ba zai sa na ƙi auren ki ba muddin iyayena sun yarje min. Batu na gaba, Ni ban ɗauke ki daban ba ni. Allah ne ya halicce mu duka, ina yi miki kallo daidai da matsayina, ki ture dukkan wannan ƙananun matsalolin Ummi. Ki sauƙaƙa wa zukatanmu. Na san kina jin abin da nake ji duk da cewar baki kama ko da rabin ƙafata ba. Shiru ya ɗan biyo baya, ya ranƙwafo kaɗan ya soma magana cikin raɗa. Kin yarda kin amince na sanarwa Hajiya? Bai kai ga ƙarasawa ba ta hau girgiza kai tana dubansa da idanunta waɗanda suka ciko da ƙwalla. A'a ni, don Allah kada ka faɗa wa kowa, idan ba haka ba zan gudu. Ya ɗan haɗe gira jin kalmarta na ƙarshe. Saboda kada ki aure ni za ki gudu? Ganin yadda muryarsa ta canja da kuma yanayinsa ya sa ta yi shiru gami da dukar da kai. Ya lumshe ido. Shi kenan, tashi ki tafi. Ta kasa motsawa sai ta ji ba ta kyauta mishi ba. Shi kuwa har lokacin bai buɗe idanunsa ba. Da gaske bai ji daɗin furucinta ba. Kenan a kan ta aure shi za ta zaɓi guduwa? Ki yi haƙuri don Allah ya tsinci muryar ka yi haƙuri don Allah, ya tsinci muryarta. Da sauri ya buɗe ido don kuwa muryar ta nuna alamun kuka take yi. Kukan kuwa take yi, ya girgiza mata kai. No Ummi, please, ba na son hawayenki, ni na haƙura. Faruk ya ci gaba da kashe ta da daɗaɗan kalamai waɗanda nan take suka kashe mata jiki suka sukurkuta ta. Allah ya yi mishi baiwar iya lafuza masu daɗi da saurin sace zuciya, wanda shi kansa bai sani ba sai a yanzun da ya faɗa cikin soyayyar Ummi. A wannan zaman da suka yi sai da Faruk ya ci galaba, domin kuwa Ummi ta ɗan saki jikinta suna hira mai daɗi har da dariya. Kowannensu yana jin zuciyarsa sakayau, gaba ɗaya ji suke yi tamkar a duniyar babu sauran bil'adama sai su biyu tallin tal. A ƙarshe ya duba wayarsa ta soma ƙara. Yayansa likita ne Ridwan ya ɗauka, bayan sallama ya tambaye shi inda ya shiga, ga shi kuma a falon Hajiyarsu bai gan shi ba. Ya dubi fuskar Ummi wacce ke ɗan satar kallon shi. Murmushi ya na ganin ta kau da kanta. Hira nake yi da surukarku amma ina nan zuwa. Daga haka ya katse kiran ya bar Ummi da sakin baki. To sarkin tsoro, rufe bakin. Yana faɗin haka ya miƙe tsaye. Bari na wuce, dakta ya zo, sai mun haɗu gobe kuma insha Allahu ko? Ta girgiza kai alamar a'a, ya ja ɗan guntun tsaki. Kin ga daɗin waya kenan, da sai mu sha hira amma dai ba wani abu. Daga haka ya yi mata sallama ya wuce, ita ma barin wajen ta yi da saurinta. Tana shiga ɗakin ta fidda hijabinta ta zauna. A yau ji take yi dukkan shawarwarin da antinta ta babu ɗaya da ta iya ɗauka. Ji take kamar ana ƙara rura mata wutar ƙaunar Faruk. Ta matso da ledar ta buɗe, ta yi mamakin ganin kayan ƙwalam ɗin da suke ciki har da meat pie naɗe a jikin tissue guda uku. Ga wani ƙullin leda ƙarami wanda tana buɗewa ta ci karo da alawowi kala-kala har da kek da robar ice cream manya biyu. Assalamu alaikum da buɗe ƙofar da sallama nata duk lokaci guda. Ta daure ta ɓoye razanar da ta yi ta amsa mata, ƙarasowa ta tana mai zaro ido. Ke Ummi, yau asirinki dai ya tonu, ashe ke ma 'yar hannu ce, na ga ma kusan kin fi Sa'ade sa'a don kuwa ke kamun babban goro kika yi. Ummi ta rasa me ke mata daɗi a duniya, ta ci gaba da kallonta tana ji kamar ta saki fitsari. Menene, me kike so ki ce? Binta ta yi dariya kaɗan lokacin ta zauna tana mai sa hannu cikin janyo ledar. Eh lallai dole ki ruɗe, ki kwantar da hankalinki ki ci arziki. Ai ni idan har za ki dinga yaga min abin da kika samo to fa kar ki ji komai don ba ku da matsala da ni. Ki bi a sannu dai da mutanen gidan da kar su gane. Ta fiddo da meat pie ta gutsura. Ummi dai banda inna lillahi ba abin da take faɗa a ranta. Binta ta gano ta sai dai ta musu mugun fassara. To daman ina za ta aminta cewar soyayya na tafiya tsakani da Allah namiji kamar Faruk zai yi mata. Wallahi babu makamanciyar abin da kike zargi tsakanina da Yaya Faruk. Binta tana taunar meat pie ta watsa mata harara. Wai kina zaton ban gan ku sanda kuka shiga wajen wanka ba? Haba Ummi, wannan ba abin rufe min ba ne, ni fa maƙwabciyarki ce, idan ban rufa miki asiri ba wa zan rufawa, tun yaushe ya soma neman ki? Ran Ummi idan ya yi dubu ya ɓaci don jin wannan mummunan zaton da Binta ta yi mata.
Ina miki rantsuwa da Allah abin da kike tsammani tsakanina da Yaya Faruk ba haka ba ne. Binta ta yi sakato, to mene ne? A banza zai kawo 'yar aiki kayayyaki kamar haka ba tare da cewa yana da buƙata a kanki ba? Haba Ummi. Ko kunnuwana sun kai dubu ba fa zan yarda da abin da kike faɗa ba. Ke dai ki saki jiki kawai, arziki ne ya zo miki. Idan ma kin ci sa'a nan gaba ya ɗaga darajarki a gidan nan. Ummi ta rintsa ido ta fahimci Binta ta yi nisa cikin zargin abin da ba haka ba ne. Bai kuma kamata ta bar ta a wannan bahagon tunanin ba. Tsaya ki ji gaskiyar magana, amma don Allah ki rufa min asiri. Binta ta tsaya tana duban ta. Kar ki damu, ki saki jiki ki sanar min, wallahi zan bar zancen a tsakaninmu. Ummi ta kwashe abin da ke faruwa ta sanar mata. Binta wacce ta daskare a wajen ta kasa ko ƙwaƙƙwaran magana. Mamaki ne ya cika ta ƙwarai da gaske. Ba don ya gane wa idanunta ba da za ta iya ƙaryata wa Ummi saboda ta gani da idonta. Sai dai kuma har zuciyarta ta aminta da hakan. Ta ci gaba da ƙarewa Ummi kallo. Ba ƙarya tana da kyawun gani a yaba kuma na aso. Amma abin mamaki akwai fiye da su son Faruk, sai dai a ce bai ishe shi kallo ba sai ita. Ummi ta ƙara tsorata ganin irin kallon da Binta ke binta da shi. Ga dukkan alamu ba ta yarda da zancenta ba ne, wannan ya sa ta ƙara riƙo hannunta. Wallahi iyakar gaskiya ta kenan na gaya miki, banda wannan babu abin da ke tsakaninmu. Na rasa kuma yadda zan yi ya bar shiga harkata. Binta ta jinjina kai gami da sauke ajiyar zuciya. Tab, babbar magana, amma kin kusa ki yi wauta wallahi Ummi. Da a ce ni na samu wannan damar ai babu yanda zan yi watsi da ita. Aure fa Ummi, auren ma da matashi irin Yallaɓai Faruk. Gaskiya ki sake tunani, ki cire tsoro kamar yadda ya ce ɗin, ki tabbatar kina son shi, ki ba shi goyon baya. Kar ki damu, ni don na rufa miki asiri ba komai ba ne ba wallahi. Idan ma na ce zan tona ai na shiga uku don na san ni ma korata zai yi. Ta ƙarashe da dariya, Ummi kuwa ta yi murmushi hankalinta ya kwanta kaɗan. Ta ɗibar mata kusan rabin kayan sannan Binta ta fice zuwa ɗakinta. Bayan ta ƙara jaddada mata akan kada ta sake ta bari wannan dama ta kubce mata. Ummi dai kawai to ta bi ta da shi. Ihsan tun da ta ji abin da Faruk ya ce wa Dakta hankalinta ya tashi. Ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je sashen nasa ta gane wa idonta ko da gaske ne. Wai ashe dai yana da budurwa wacce yake so take zaman jiran gawan shanu? Sam ba zai yiwu ba. Sai a yau ta ji tana son bin shawarar Ikram, wato ta sanarwa Faruk yadda take jin sa a ranta ta numfasa. Shi kaɗai ne mafita. Ta ayyana hakan a zuciyarta. Mintuna 5 da haka sai ga shi ya shigo falon. Suka dube shi, Haidar ya ce, "Ina shirin bin sahu na ga 'yar gidan taka sai kuma ga ka nan." Faruk wanda tun shigowarsa yake murmushi ya zauna a saman kafet kusa da ƙafafun babban yaya. Hannu ya sa ya ɗauki ayaba guda cikin wadda suke ci. "Yanzu Dakta sai da ka tuna min. Ana ɓoye abin farin ciki ne," cewar Dakta. Ya girgiza kai yana ‘yar dariya. Yanzu fa na soma yaƙin, ban kai ga cin nasara ba. Suka yi dariya gaba ɗaya har Ikram da Ihsan da take ji tamkar ta fashe. Gaba ɗayansu sun yarda don tun da suke ƙaninsu ba su taɓa jin ya yi musu zancen kowace mace ba sai yau ɗin. "Dariyar me ake yi?" faɗin Dadi wanda shigowarsa gidan kenan daga waje. Ya yi baƙo bayan ya ƙaraso ya zauna suka dube shi. Babban yaya ne ya soma magana. "Dadi, ƙaninmu ne ya samo maka suruka fa." Da mamaki ya dubi Faruk wanda banda murmushi da taunar ayaba babu abin da yake yi. "Da gaske ne?" Faruk bai amsa ba. Dadi ya ji daɗi a ransa. "Kai masha Allah, na ji daɗin wannan lamari. Ai gwara ka soma shirin aure kafin na yi maka na dole." Aka yi dariya. Dadi ba ruwansa, matuƙar yana da lokaci yakan zauna da iyalansa su yi hira da dariya. Hajiya Babba ta sauko ita ma tare da wata budurwa da uwarta ta aiko ɗaukar mata mayafai. Bayan ta sallame ta, ta dawo wajensu. A lokacin Ihsan ta sulale ta bar falon don tsabar takaici. Nan ita ma aka fesa mata.
Murmushi kawai ta yi tare da addu'ar nema wa ɗan nata zaɓin Allah. Daga nan kuwa hira ta ɓarke. Ikram tuni ta ankara babu Ihsan a falon, hakan ya sa ta bi bayanta. A can ƙarshen gadonta ta riske ta ta sanya kanta cikin filo tana kuka har da shashsheka. Ta ƙarasa ta zauna a gefenta. Ya salam, haba Ihsan, me yasa haka? Ihsan ta miƙe zaune idanunta jage-jage da ruwan hawaye, ta ja majina. Kin ga lokaci ya ƙure min ko Ikram, da a ce na bi shawararki da ban ga wannan rana ba. Ikram tausayinta ya mamaye ta, ta dafa kafaɗarta gami da girgiza mata kai. A'a, lokaci har yanzu da saura Ihsan. Na faɗa miki ki cire kunya ki sanarwa Faruk abin da kike ji game da shi, ko da ta hanyar kafar sadarwa ne wato WhatsApp. Kada ki karaya da wuri. Haka ta yi ta lallashinta sannan ta fita wajen 'yan uwanta. Tana fita Ihsan ta ɗauki waya ta kira maminta. Ko sallama ba ta iya yi ba ta fashe mata da kuka gami da labarta mata abin da ake ciki. Mami ta shiga damuwa ainun. Ihsan, kina kyautata masa kuwa kamar yadda na ce? Babu abin da ba na yi mami, har gyaran ɗakinsa hana Ikram na yi nake yi. Amma wannan duk bai ya gani. Ni yanzu na yanke shawarar sanar mishi irin illar da son shi ya yi wa zuciyata. Mami ta karya murya, kina ganin hakan zai fi? Eh mami. Mami ta jinjina kai, ƙwarai kuwa ta san Faruk yana da mutunci, ba zai so damuwar 'yar uwarsa ba. Shi kenan a yi hakan, amma ki san abin da za ki ce dai. Haka ta yi ta lallaɓa ɗiyarta, ba ta son abin da zai ɓata farin cikinta. A ƙarshe ta sanar mata cewa an soma shirye-shiryen tafiyar Adnan Dubai inda ya zaɓa. Maganar ta yi mata daɗi, hakan ya rage zafin da zuciyarta take yi don ta samu natsuwa. Falon da bata koma ba kenan. A can Ringim kuwa tsafi gaskiyar mai shi. Ƙwarai wannan zancen haka yake, don a kwana 3 kacal Dija da uwarta sun yi dukkanin ƙulla-ƙullarsu sun ɗauki hankalin Din tsaf daga kan matar shi. Kacokan zuciyarsa ta koma ga Dija. A yau Lahadi ya yi shirin zuwa Ringim don tun cikin ranakun aiki yake son kawo mata ziyara tana hana shi. Yau kam ko sanar mata bai yi ba sai ganinsa suka yi. A ƙofar gidan ya yi fakin a motarsa ya kira ta a waya ya sanar mata yana ƙofa. Ta yi mamaki har da tsalle da ihunta don murna. Baba Habiba ita ma ranta sakayau. Ta taimaka mata ta shirya sannan ta miƙa mata turare da kwallin da suka karɓo. Saka 'yar albarka, abin da ta faɗa mata kenan. Tana dariya ta soma da kwallin sannan ta feshe jikinta da turaren mai ƙanshi na 'yan bori wanda aka tabbatar musu cewar Din zai ji ba ƙamshin da ya fi so a nan duniya sai shi. Daga haka ta fita ta same shi. Ai kuwa yana ganin ta ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Nan take ya ji wani ƙaunarta na ƙara daɗuwa a cikin zuciyar shi. Sun sha hira inda ya matso dab da ita yana jin kamar ya sanya ta a jikinsa, sai dai ganin idanun mutane da ke kansu ya sa shi tsawaitawa. Ya sanar mata cewar da zarar ya koma zai turo magabatansa. Wannan ya fi komai yi mata daɗi don ta lura ya shiga hannu, ta yanda shi kansa kwata-kwata ya bar shakkar dangin Munira su ji labari. Ya sha hira sannan ya tafi, a daren ya ƙara dawowa har suka gaisa da Malam Yahuza, wanda ya yi ta mamakin ganinsa kuwa da sunan ya zo wurin ɗiyarsa. Ko da ya shiga ciki ya tambayi Habiba ta sanar mishi ai da aure yake son ta. Hankalinsa ya tashi da wannan amsa da ya samu. Ya so nuna rashin goyon bayansa sai dai ba shi da wannan isar a gidansa. Sai ma ya tsinci bakinsa da furta kalaman nuna jin daɗi da al'amarin ba don har cikin zuciyar shi hakan ba ne. Ita kuwa Dija da Din murza juna suka yi don son ransu, da ƙyar suka rabu. Washegari Baba Habiba ta nufi wajen aminiyarta ta sanar mata da komai. Shewa Saude ta yi don abin ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ki ce lokaci ya yi, ai kar ku damu da abin da mutane za su ce, matar mutum ai kabarinsa ce ato. Dariya Habiba ta yi tana ɗan waige-waige. Wai ina Mariya ne ban ganta ba tun zuwa na? Saude ta yi murmushi. Mariya kuma da farin jini tana nan zaune Dauda ɗan gidan Zinari ya aiko kiranta. Habiba ta ɗan yi jim. Anya Saude, Dauda fa kamar na taɓa ji ya yi wa wata budurwa ciki.
Saude ta girgiza kai, bar mutane da shegen ƙarya Habiba. Yaron nan har nan yake zuwa mu gaisa, kar ki so ki ga irin kyautatawar da yake yi wa Mariya. Kuma ban da abinki yarinya da bata fi shekara 9 ba, Habiba ta jinjina kai. Shi kenan, amma gaskiya ki saka idanu. Saude ta gamsu da zancenta.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.